Abba Kabir Yusuf jagoran mutanen Kano ne, saboda ayyukan da yake gabatarwa da mutanen Kano. Abin da ya sa kake gani ana ruɗa ƙoƙarin ruɗa gwamnatin, ana so a ga gazawarsa, a ga kasawarsa, saboda wancan biyayya da yake yi, su ma saboda biyayya da suka kai suka yi suka kawo wannan matsayin, 'yan sanatoci kenan ko 'yan majalisar tarayya ko 'yan majalisar jihohi. Da Allah, wannan ƙungiyar ta tsaya da ƙafarka da ake faɗa, in ka ji ana gangancin gangan, ka san akwai gangan, akwai gangancin gangan.
Babu jahili illa da zai zo ya ce min gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
Wai Abba ya tsaya da kafansa, wai ya billahi. Watan wannan kalmar tana rikirkita min hankali, tana rikirkita min tunani na jita ga su al'ummar jihar Kano, mutanen da suka kai goro suka kai mari, ƙasa mai tsarki, duniya gaba ɗaya ta haɗu tana ta addu'ar Allah Ubangiji ya tabbatar da Abba Kabir Yusuf a gwamnan Kano, kuma ya tabbatar tunda shine mai kowa mai komai. To wani ƙafa kake so ya tsaya da ita ta ɗan jinjiraye har zuwa yau da Allah ya tsaye da shi, da kuma ta siyasan, wanne ne? Ni shine nake confusing, ake rikirkita al'umma, mutanen Kano suke rikicewa.
Cewa ake ana hana shi aiwatar da ayyuka a matsayinsa na gwamnan jihar Kano, wasu na ce masa ga abin da zai yi, sai an bashi umarni ma yake wani abu.
To laifi ne in yayi wannan? Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi, in har sai abin da yake so Abba zai yi, menene laifi? Ai su wanda kaga suna cikin ƙungiyoyin da yawansu, ai wasu ma NNPP ɗin ita suka ci zaɓe a cikin ta. To amma su sun manta ya aka yi suka ci zaɓen suka kai wannan. Kwankwason ba shine silarsu ba. In ka ce kuma sun kashe kuɗi ko sun yi taimako ko sun yi ko me suka yi, whatever, dama ita kamfani tsarin ta kenan. In ka san ba za ka bi Rabi'u Kwankwaso ba, kan ma ka shiga tsarin
Shi ma ya ce bai bi iyayen gidansa ba, sai da ya tsaya da kafarsa sannan ya samu ya cimma nasarorinsa a gwamnatinsa lokacin baya.
To da ya bi musu da ya yi hakan har gobe ya yi wannan nasarar, ba za a gode Allah ba? Ɗan siyasan da baya son ya kasance shi ne jagora. Dubi shi shugaban ƙasa na yanzu, wannan Bola Tinubu, me bai yi da 'yan Legas ba?
Amma ko me yasa ba kwa so Abba shi ma ya zama jagora?
Abba Kabir Yusuf jagoran mutanen Kano ne, saboda ayyukan da yake gabatarwa da mutanen Kano. Abin da ya sa kake gani ana ruɗa ƙoƙarin ruɗa gwamnatin, ana so a ga gazawarsa, a ga kasawarsa, saboda wancan biyayya da yake yi, su ma saboda biyayya da suka kai suka yi suka kawo wannan matsayin, 'yan sanatoci kenan ko 'yan majalisar tarayya ko 'yan majalisar jihohi. Da Allah, wannan ƙungiyar ta tsaya da ƙafarka da ake faɗa, in ka ji ana gangancin gangan, ka san akwai gangan, akwai gangancin gangan. Ganganci ne ma wani ya fito yana maganar wai Abba ya yi kuskure don yana bin Kwankwaso, yana yin duk abin da yake so, sharaɗar kamfani yake cikawa. Shi ma Abban in yi wa'adinsa ya zo, in Allah ya yi ya so ya yarda, duk hannun wanda ya ɗaga don ya gaje shi, shi ma haka zai alfarma.
Wai dama wasu na cewa wai kun ce tenuwa ɗaya zai yi, za ku canja wani.
To alamu dai yanzu a jihar Kano, wa'anda suke bin 'yan siyasa da wa'anda suke cikin 'yan siyasa, ka san kala-kala ne su. To most important, Ainihin iyata ta cikin gida, yara 'yan makaranta wanda suka gama suke ta neman ilimi, suka ga abin da yake faruwa, suna nan da katunansu. Abba Kabir Yusuf, alfarman Annabi da Alkur'ani, in ka ga bai koma gwamna 2027 ba, Allah ne ya karɓi ransa kawai, Allah ne ya halinsa.
Menene saƙon Jarfa na ƙarshe?
To, in yi godiya ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai. Amma fa wancan ƙungiyar ina tare da su, ina sanar da su. Ka bari in samu lokaci zan ma filla filla da me ake nufi da wai tsaya da ƙafar kaɗan ma. Mutanen da suna kurkuku, ni ina kurkuku, suka shigo ma jam'iyyar NNPP ɗin.
Ai wai cewa suke kai yanzu a Kwankwasiya ta ƙare ma, ba da kai ake yi ba.
Abin da ka faɗa na ji daɗinsa. Mutane, godiyar da zan yi, kwamishinan lafiya da Labaran, Ubangiji Allah ka biya masa duk irin buƙatun da yake nema na alheri. Allah ka sada shi da Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kare mutuncinsa, jagoran mutanen Gwale ba. Ka san ba da lafiya, amma Allah tasilar kwamishinan lafiya da Labaran ya fara bani lafiya, na fara dawowa mutum. Amma da ka san sai na koma kamar mutum mutumi. Kuma mutane da yawa suke faɗan wannan tambayar taka. Ni ba komai ba ne, ba kuma kowa ba ne. Jarraba ba ƙarya bace. Allah ya jarrabe ni, kuma tun ina yaro nake jin jarraba, da mai kyau da mara kyau ka karɓa kawai. To yanzu tunda ta yi aiki a kaina, na karɓi jarrabawan da Allah ya yi na rashin lafiya shekara 9, tun da Labaran yana kwamishinan lafiya na 2011, Kwankwaso yana gwamna. Kowa ya san na faɗi, har Aminu Gurgu yake cewa da wannan gadar sama ta Ƙofar Nasara da yake da inda nake saba zuwa masa yana kai mutane. Yanzu kaji ne na biliyan miliyan 3, miliyan 2, wannan ya tafi Indiya, wannan ya tafi aba. Kwankwaso shi kansa Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Ko dan ina siyasa ko dan bana siyasa, da Labaran ya zama min tilas. Allah ya ji kan uwata Hajiya Zara, Allah ya ji kan Alhaji Mamman Bature, yanda zan musu addu'a kullum, addu'ar da zan wa Dr. Labaran, addu'ar da zan yi wa Dr. likitan kwamishinan lafiya na jihar Kano ya zama min dole, ya zama min tilas. In dai mutum ya yarda da lafiyarsa da ingancinsa, ita ce mutum. Sai da na zama mutum mutumi nake gaya kai da ya zan yanzu nan ma ai ba zan iya ba. Saboda haka ni tsakanina da kwamishinan lafiya da Labaran godiya ce da yabo. Ba kuɗi Allah zai ko da ni ba Allah ba ne, ba zan ce zan iya yin kuɗin da ni zan taimaka mar da wani ba. No, shi Allah ya riga dama ya ɗaga shi, kuma mai kuɗin ne, tunda kwamishina ba wasa ba ne. Allah ya bani silar da zan samu taimako da zan yi wa ko jininsa 'ya'ya ko kuma wani abu. Allah ka bani sa'ar da zan taimakawa Dr. Labaran ta kowane irin yanayi, ta kowane irin hanya, albarkacin Annabi da Alkur'ani sa.